Shugaban taro, shugabanni na malamai da manyan shehunnai, mahalarta taro, 'yan uwana mata da maza, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa zan gabatar da paper da unwanin Tasmimul Usra Ar-Rashida fi Daw'i Sirar Nabawiyya. Mun sani cewa kafin in shiga cikin bayanai na, mun sani cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam shine mafi masala tsari na zamantakewan gida gaba ɗaya. Kusan za mu iya cewa idan muka shiga yanayin rayuwan shi ta gidan shi da yadda tsare-tsaren zamantakewan iyali da yara gaba ɗaya ya kasance, har ma za mu zanci cewa gaba ɗaya kamar ma badalin annabta gaba ɗaya a cikin gida aka yi aka ƙare, sai an ɗauko wani janibin sai mu ga abin ashe ya fi nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya siffanta shi da wa innaka la'ala khuluqin azim. Hakika mun tabbatar, za mu iya tabbatar da wannan gwargwadon idan muka duba tsarin zamantakewan gidansa gaba ɗaya. Wannan waraka tawa ta kusan na tsara ta ƙarƙashin anawin janibiya guda biyar. Na farko akwai magana akan usra, sannan magana kuma akan usra al-fisirar mutahhara, sannan na yi magana akan gida da kuma wazifarsa ko aikinsa na yadda na tarbiyyantar da iyali. Sannan har ila yau akwai magana akan yadda ake a tasmimin usra ar-rashida, wato hanyoyin da ake bi ko wasu da'a'im wanda usra ar-rashida take tsayawa a kai, wanda wannan za mu same shi gaba ɗaya a gidan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai tausiyat. Al-usra idan aka faɗa gwargwadon yadda kowane malaman kowane fanni suke da mustalahat ɗinsu ko istilahat ɗinsu na gaba na yin bayani akan kowane ma'ana, ita ma usra tana da ma'anoni mabambanta. Usra takan iya zamowa kalma ne da ake allaka ta akan wasu jama'a wanda wani al'amari guda ɗaya ya haɗa su, ko kuwa wasu tarin iyalai wanda suka yi intima'i zuwa ga kaka guda ɗaya, ko kuwa bayan haka ma akan iya kiran usra misali wasu family da suke haɗe domin gabatar da wani aiki, misali akan iya kiransu su ma usra, kamar yadda aka yi bayani kamar usra ta'alimiya. Sannan akwai akan kira ma kamar misali me ake kira kamar family na shugabanni haka, akan iya kiransu suma usra na mai girma shugaba, irin haka dai. Amma gaba ɗaya idan muka duba a ma'ana takaitacce, iyakantacce, wanda malaman wannan ɓangaren suka yi ma abin da ake kira family, shine Wata wahda ijtima'iyya wanda take tafiya da wani tsari wanda yake tabbatacce, wanda ya faru ta hanyar auratayya tsakanin mace da namiji wanda suka samar da 'ya'yaye. Waɗannan su ake kira usra. Mu a Musulunci, kalmar usra tana iya faɗaɗa saɓanin wasu tsari na wasu addinai. Mu usra tana iya faɗaɗa har ta ɗauki uwa, uba, ‘ya'ya, jikoki, ƙannan mahaifiya, ƙannan mahaifi, mata da maza gaba ɗaya, wanda duk suka yi intima'i zuwa ga kaka guda ɗaya, duk muna ɗaukan su a matsayin family guda ɗaya. A taƙaice, wannan shi ake nufi da ma'ana na usra idan don mu fahimta. Sa'annan usra fi asirar mutahhara. Idan aka ce usra, gidan Manzo sallallahu alaihi wasallam shine namuzaj mafi girma na abin da ake kira usra. Za mu ga cewa in muka ga usra na gidan Manzo sallallahu alaihi wasallam, wannan majmu'an ta fara ne tun daga kan iyalansa mata, ‘ya'yayensa mata da maza, da jikokinsa wanda suka wanzu a bayan ƙasa har izuwa yau. Waɗannan gabaki ɗayansu su ake kira al'usral muhammadiyya, su ne shurafa, wanda wannan usra har yanzu tana nan wanzajjiya, alhamdulillah. Manzo sallallahu alaihi wasallam, za mu iya dubawa to yaya gudanar da yanayin mu'amalarsa tsakanin waɗannan family nasa. Manzo sallallahu alaihi wasallam shine mafi masala kalman murabbi, wanda za mu ga haka ƙarara a cikin yanayin zamantakewansa na gidansa. Mun sani Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutum ne mai tsananin tausayi ga iyalinsa. Wannan tausayin kuma ya game dukkaninsu gaba ɗaya, iyalansa matansa da kuma iyalansa ‘ya'yansa da iyalansa jikokinsa. Idan muka duba ta wannan ɓangaren, za mu ga cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Sayyidina Ibrahim ya yi wafati, ya kasance cikin rashin da damuwa kaɗan, wanda har an ga Manzo sallallahu alaihi wasallam ya zubar da hawaye. Saboda mene? Don nuna rahama. Wannan abin yana nuna mana mu talikai tsananin tausayi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun san cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam yana nuna irin wannan tausayawan da wannan irin kulawan har ga wata hadisa da ta faru yayin da Saidatuna Umama, jikarsa ce, wanda ta zo gurinsa yana sallah. Manzo sallallahu alaihi wasallam, za mu ga haƙiƙanin siffan tausayi a nan da kulawa da rahama, inda har yake ɗaukanta a tare da ita yake sallah. Yakan riƙe ta idan ya tsaya, idan zai yi ruku'u ya ajiye ta, ya ƙara ɗauko ta, idan ya yi sujjada zai aje ta. Manzo sallallahu alaihi wasallam, mun koyi abu biyu ga mu a nan. Mun ga yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam yake nuna kulawansa, yake nuna tausayinsa ga iyalansa har ila yau. Kuma wannan ya koya ma mata wanda suke iya tarbiyya da kulawa da ƙananan yara yadda za su yi su ci sallarsu cikin salama da aminci ba tare da wani damuwa ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam, mai ji zai ji mamakin sosai yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya haɗa kula da iyali sannan kuma da al'amarin shugabanci da jagoranci, wanda kuma wannan Manzo sallallahu alaihi wasallam ya wannan bai taɓa kowane ɓangare na Na da'awansa ba, bai taɓa kowane ɓangare na jagorancinsa ba, har ila yau ya ada'in wannan wajibin domin ya nuna mana da duk mai dubawa baki ɗaya yadda ya kamata a jagora ya kasance. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan Nana Fatima radiyallahu anha ta zo ta same ta zo ta gabato shi, yakan iya tashi, yakan marabce ta, yakan sama mata wuri da za ta zauna, yakan ba ta dukkanin kulawa a inda ya same ta. Mun san cewa har ila yau za mu ga kuma yadda yake tarbiyyantansu ta kowane ɓangare, har ila yau ta ɓangare ruhiyyan za mu ga yadda yake tarbiyyantansu. Wata rana na sai da tuna Fatima radiyallahu anha ta zo gurin shi ta kama shakwata da cewa hakika ayyuka sun yi mata yawa na gida, babu yanda za ta yi, tana neman cikin hadimai da aka kawo, tana fatan manzo sallallahu alaihi wasallam ya bata guda ɗaya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mata cewa a'a, sai ya bata wani halli. Kun ga yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake warware irin wannan abun, ya bata wani halli daban, sai ya ce mata da za su lizinci, za su subhanallah 30, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Wannan ya bata a matsayin tahfif na wannan aikin nata maimakon ya bata hadimi. Manzo sallallahu alaihi wasallam har ila yau ya kasance a wani mutum ne na daban wanda dama shine al-insanul kamil, daman babu wanda ya kusance shi ko ya kai shi ko zai kai shi nan gaba ko kuma a baya ma ba a yi haka ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam, in muka duba ta ɓangaren mataye kuma yadda yake gudanar da misali yanayin jagorantansu, za mu ga cewa ta'addudin zaujat a gidan manzo sallallahu alaihi wasallam wani namuzaj ne mai girma da yake nuna ƙarfin adalarsa da yadda yanayin tafi da tsari na zamantakewan iyalinsa yake. Wanda wannan abun duk da cewa matansa sun rayu a ƙarƙashinsa su tara a lokaci ɗaya, amma wannan abun dukkaninsu ko wacce cikinsu da za ka keɓance ta ka yi magana da ita, za ta yi maka bayani kamar ita ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya fi so a ciki ko ya fi fifitawa. Wannan babu bambanci a tsakaninsu. Har wa yau kuma sun kasance a gaban shi da bayan idon shi ba sa iya haɗa shi da kowane abu a duniya, ba sa iya haɗa su shi da kowane irin jin daɗi. Idan muka duba wannan za mu gane hadisatu tahyir, abin da ya faru, za mu ga cewa yanayin yadda bayan sun tambaye shi ƙarin nafaka, mun san abin da ya faru, har barantansa zuwa ya tafi masallaci ya iya kwanakin da yake faruwa. Sai da tuna Aisha lokacin da ya dawo, abin da take tana goye tana jira, tana ganin in ya zo da wanne zai gabato. A lokacin da yake tahowa, abin da take faɗa shine ita daman ba damuwanta abin da ya faru da su ba, ya rabu da su cikin kwana 30 ko kwana 29 nan. A'a, damuwanta shine yaya ya yi ƙada'in wannan lokacin cikin damuwan da suka sa mishi, shine babban damuwanta a nan. Laifin da suka yi, yadda yake ji da yadda suka sa shi cikin wannan damuwan da kunci, shine abin da ya fi damunsu. Saboda haka lokacin da ya gabato musu cewa su zaɓi tsakanin Allah da manzansa da wa'innan zina na rayuwa, amma ya ba su dama kowace ta je ta yi shawara da iyayenta domin ta zaɓi abin da na Aisha ta ke faɗa cewa ai a cikin wannan abun ba batun shawara, hakika su sun zaɓi Allah da manzansa. So ba ta da abin da za ta nemi shawara a tare da wani abin da ya shafi manzo sallallahu alaihi wasallam. Mun ga cewa yanayin wannan irin tsananin soyayyar da suke masa, wanda Ba zai faru ba. Wannan soyayyan ta faru ne ba wai daga gare su ba ne, a'a, natija ne na ihsani da kyautatawarsa zuwa gare su, shi ya haifar musu da wannan soyayyar tasa. Mun ga yadda Sayyidatuna Sauda ta iya yadda ta haƙura da duka hukuk ɗinta na aure, ta kawai rabauta da igiyan auratayya saboda ƙauna da take yi masa da burin kasancewa da shi a duniya da lahira. Ta iya sayar da wannan haƙƙin nata don kar ta bar shi, ta bar masa. Kuma kafin su mun san Nana Khadija radiyallahu anha wata mace ne wadda ta yi rayuwa a gidan Manzo sallallahu alaihi wasallam, wadda burin kowace mace ne a duniya ta ga ta yi koyi da irin ɗabi'unta. Wata namuzaj ne na tadhiya a gidan aure wanda ba a yi irinta ba, ba ma za a sake irinta ba a kowane janibi. Kula da shi kowane ɓangare. Kai wata rana idan kana karanta, idan ka san yaya ma'ani na umuma yake, sai ka zata kamar a nan gurin umuma ne, amma subhanallah, Allah ya sa ban yi wannan ba, ban yi su'ul adabi ba ga jinabi, sai ka zata a nan wani abu ne, ka rasa tsakanin me ke faruwa a nan. Duk wani irin kulawa zuwa ga Manzo sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Khadija radiyallahu anha ta nuna shi tun gabanin zuwan annabta da kuma bayan da risala ta sauka ga Manzo sallallahu alaihi wasallam. Har ila yau idan muka gangaro za mu ga misali mu'amalan da Manzo sallallahu alaihi wasallam yake yi da waɗannan mataye nasa. Har ila yau shi ya ba su daman nuna soyayya da kyautatawa da yi ma junansu adalci wajen mu'amala. An tambayi Sayyidatuna Zainab bintu Jahash abin da wani irin abu za ta iya faɗa kan Nana Aisha, abin da ya faru na hadisul ifk. Ta ce, hadisatul ifk, ta ce wallahi bata san wani abu face alkhairi. Kuma mun san cewa wannan shaidan ya fito ne daga gari matan daga gari wanda iyalin da suka fi munafasa a gidan Manzo sallallahu alaihi wasallam tsakanin Sayyidatuna Zainab bintu Jahash da Nana Aisha radiyallahu anha. To da wa'innan za mu ga cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam babu wani janibi na kulawa da iyali wanda ya bari face ya cike shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairinku shine mafi alkhairinku ga iyalinsa. Sannan Manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana kuma shine mafi alkhairin mazaje a cikin kula da iyali. Har ila yau idan muka duba bayan duka wannan abun da ya gabata ko Manzo sallallahu alaihi wasallam fa har ila yau yakan yi ayyukan sa da kansa a cikin gidansa. Yakan yi ayyuka, yakan tallafa ma matansa, yakan yi mu'amala na tausayawa da kulawa, yakan lura da yanayin shekaru a cikin mu'amalan matayensa. Sayyidatuna Aisha, Allah shi ƙara mata yadda, ta ba mu labari cewa wata rana a bakin ƙofa haka ɗakinta, mutanen Habasha sun zo suna irin wasanninsu, ta nemi izini daga gare shi, ta tsaya daga bayan kafaɗan shi tana ganin wannan abubuwan da suke gudanarwa na daga idinsu. Wannan abun yana nuna Manzo sallallahu alaihi wasallam wata kulawa ne da ya bayar na gwargwadon yanayin ƙanƙantan shekarunta, ya bata, ya yi mata wannan ihsanin. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan iya yin mu'amala kamar wasa da za mu iya kiran shi da iyalinsa. Bai kasance mai ɗaura fuska ba, bai kasance mai takurawa ba, bai kasance mai cutarwa zuwa gare su ba. Mun san hadisin Sayyidatuna Aisha, labarin da take cewa ta kasance da Manzo sallallahu alaihi wasallam sun yi kamar tsere guda biyu. Na farkon lokacin kafin ta yi jiki sosai, bayan kuma ta riga shi a wajen tseren. Bayan lokacin kuma da daga baya ta yi jiki, sai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa.
Mata hazihi bitilka, wato wannan wancan yanzu bata wuce shi ba kenan, ya rama abin da ta yi. Manzo sallallahu alaihi wasallam duka da irin wannan takalif na da'awa, duka na humum na al'umma, duka da yaƙe-yaƙen da ya gabatar da cutarwan mushrikai a gare shi, da duka waɗannan abu, bai hana shi sauke nauye-nauyen shi na iyali ba, bai hana kyautata ihsani zuwa ga iyalansa ba. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam za mu ga cewa a wajen halli na matsaloli na cikin gida ya kasance mafi alkhairin misali zuwa gare mu. Wata rana Nana Aisha radiyallahu anha sun sami ya kasance mafi ƙwarewa wajen warware matsalolin iyalansa. Sai da tuna Safiya radiyallahu anha wata rana ta aibanta, sai da tuna Hafsa ta aibanta Nana Safiya, take nuna mata cewa ita yar Yahudu, yar Bayahude, ta yi mata magana da irin wannan kalma. Ta kai shakwanta gurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da zaki, ya ce me yasa ba za ki faɗa mata cewa, ya ce ke babanki shine Annabi Musa alaihi salam, baffanki kuma shine Annabi Harun alaihi salam, kuma kina ƙarƙashin manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da me aka fiki a nan? Sai da tuna Safiya kuma da yau Hafsa radiyallahu anha sai ya faɗa mata, ya ce ittaqillaha ya Hafsa, ya ce ta ji tsoron Allah. To irin wannan a gidan manzo sallallahu alaihi wasallam kala kala ne, haka yake yin hallin irin wannan mashakil din cikin lutuf, cikin kyautatawa, cikin kula, cikin ihsani, kuma ba tare da bin laifin mai laifi ba, ba tare da bibiyan mai laifi ba. A'a, yana mu'amala ne da laifukan, ya ba su abin da kuma idan sun wuce sun riga sun wuce, ba saɓanin kila ‘yan adam da duka ga abin koyi ya bayyana mana, amma kila idan mai laifin ya yi laifi kuma za a ci gaba da goranta mishi akan irin waɗannan laifukan da ya aikata. To wannan shine namuzaj a taƙaice na yanayin rayuwar gidan manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai abu na uku, da'a'im tasmimil usra ar-rashida, wasu kamar turaku ko wasu hanyoyi za mu iya cewa na yadda ake yi a gina iyali wanda take shiryayya. Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddarta iyali su kasance iyali waɗanda suke kubutattu, su kasance wasu majmu'a ne da suka fito ta ƙarƙashin auratayya. Allah subhanahu wata'ala yana cewa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun. Kuma a wannan Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana cewa ayoyinsa ne ya sanya mace da namiji, min ayati an khalaqa lakum, yake cewa daga cikin ayoyinsa ne ya halitta muku mazaje ake magana, azwajan litaskunu ilaiha, mataye domin ku natsu zuwa gare su. Sa'annan ya sanya a tsakanin ku mawaddatan wa rahma, ƙauna da tausayawa. Malamai suna da fassarorinsu mabambanta akan kalmar mawaddatan wa rahma. Sa'annan kuma a ƙarƙashin wannan nufi da Allah subhanahu wata'ala ya yi ne family, iyali suke fitowa. Kuma irin wannan iyalai waɗanda za su iya tsayuwa akan manhaji wanda yake kubutacciya, to dole ne akwai wasu hanyoyi da ya kamata su bi don wannan abu ya tabbata. Na farko, yana da kyau wanda ya yi nufin tsara iyali waɗanda suke ingantattu, wanda za su iya koyi da gidan manzo sallallahu alaihi wasallam, su yi Kula da alƙiyamun ruhiyya. Waɗannan ƙiyam ɗin dukkaninsu, kamar misali shugaba mai gida ya kasance yana kula da yanayin abubuwan da suka shafi sallah, ibada, azkar, du'a'i da irin makamanta wa'innan abubuwan, wanda wannan ya kasance kuma yana jagorantar iyalin nasa akan wannan abu, ya zamo shine ƙudwa na farko a tare da su, ƙudwa ba ta magana ba, ƙudwa wanda su tabbatar yana aikatawa da kansa. Misali, gurin sallah ya jagorance su su yi tare, misali wajen aikata ayyukan alkhairi, ziyarce-ziyarce ne, zumunci, a'a hidima ne ga al'umma, a'a kyauta ne, irin wannan duk ƙiyam ɗin ya yi ƙoƙari ya zama ya assasa shi a cikin gidansa. Wannan abun yana nufin mace ko namiji, waɗanda duk suka kasance su ne shugabanni dai na gida. Sa'annan kuma yanayin yadda muwajahan tahaddiyat wal azamat, mun lura mun cikin wannan na bayyana mana wasu abubuwa daga gidan Manzo sallallahu alaihi wasallam, yadda ake hallin matsaloli idan sun bayyana. Manzo sallallahu
Ya kure, lokaci ya kure.
To, waɗannan dai kula da ga takardar nan kila a hannun mutane, akwai muwajahan tahaddiyat da azamat, akwai kuma yadda kula da kalmomi, misali kula da ijabiyat a cikin family, mu'amala da su, sa'annan kuma gwargwadon yadda kuma ake nunar da iyali har su zuwa sun isa inda ake nufi. Sa'annan a ƙarshe ina ganin akwai wasu abubuwa da ya kamata a dukkan mu mu yi riko da su wajen tabbatar da ingantan iyalanmu. Ya kasance muna kyautata sauraro daga gare su, muna tajdidin tawasul, muna ibda'in ihtimam, kulawa, misali nasiha da ba da shawarwari, muna bayar da ‘yanci, muna iya sauraron mutum in lokacin da yake da wasu matsaloli, wa ma ila zalik. Wa'innan abubuwan a taƙaice kusan shine abin da wannan fefa tawa ta zagaya a kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.